Goyon bayansa. Da a ce Balan ya fi shi, da Balan zan goyi baya, amma ya fi Bala. Kuma shi Bala ya gaji gurɓataccen wato kayayyakin gwamnati kamar su asibitoci da sauransu, amma ya kasa gyarawa. Ya makarantu sun lalace, ya kasa gyarawa. Amma shi Marshal, na yi imani da Allah zai yi wannan. So ya yadda kawai shi ya kasa, ba wai bana ƙanina ne, tare muka tashi, kuma ya mini aiki shekara 6. Baya biyan albashi. Don me yasa ba zai biya albashi ba? Ka san budgeting akwai capital, akwai recurrent expenditure. Ba a ɗaukan kuɗin recurrent expenditure a capital projects, ba a taɓa yi ba a tarihin abin nan tattalin arzikin ƙasa. Sai ka gama da recurrent kafin ka yi tunanin capital. In baka da enough surplus daga recurrent ɗinka, sai ka je ka nemo yadda za ka yi financing capital project. Long term borrowing, yes, for a state. Kamar airport ɗin nan, bamu da kuɗin da zamu, asibitocin da na gina dukansu sai da na ƙare defraying recurrent expenditure ɗina. Na san kowane wata za a biya salary, kowane wata za a sayi man asibiti, kowane za a sayi magani, kowane wata za a biya abincin yaran makaranta. Duk sai an gama da waɗannan, a biya kuɗin security da kome da kome, hannan a dubi menene kuma za mu gina. Akwai gine-gine da za a gyara, gyaran ma in akwai asibiti mai wani gyara za a yi, hannan a je maganan a amma gyare-gyaren wani lokaci za ka same su suna cikin recurrent expenditure, wanda kuɗin dole ne ya zame wajen. Kuma in ka saba ma dokan budgeting, doka ta ce a cire ka a gwamna. So 'yan majalisanmu, ina roƙon 'yan majalisanmu su ji tsoron Allah. In sun san ba za su iya aikin nan ba, dan Allah kar su karɓa. Kar su je su abin nan su yaudari talakawa akan cewa za su yi, za su yi, za su yi, bayan da ko in sun shigan gwamnati su sa su aljihu. Mun abin da yake faruwa a Bauchi da sauran jihohi a Najeriya abin tausayi ne. Ba gwamnati kawai. Kowa ya karya doka yadda ya ga dama. Wani lokaci ma sai ka riƙe kanka ka ce, don me yasa ma ake harbin barayi? Don me yasa wani zai kulle hanya a harbe shi? Bayan da ga wanda zai kulle hanya suna gindinka, suna tafiya da jiniya, suna tafiya da abun nan. Da 'yan sanda a gefe masu gadin su da bindigogi wanda aka yi amfani da abin nan da kuɗin talaka aka sayo su. Abun yana daure mun kai. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah. Wallahi za su mutu. Komai ka tara a duniyan nan zaka je ka sa abin nan, sai zaka je ka yi accounting for it. Mutuwa ƙarya ne? In ga wani ya ɗaga hannu a nan ya ce mutuwa ƙarya ne. To wallahi tana jiran kowa, tana kan kowa. To ran da kai karo da shi kuwa a matsayinka wanda yi shugabanci, ka shiga uku. Don an dinga tambayanka kenan hakkin mutane. Hakkin wannan, hakkin wannan, hakkin wannan. Duk wani rai da aka kashe sai Allah ya tambaye ka. In ba dai kan doka ba ne. Ɗaya rai ɗayan aka ɗauka. Balle dubbai. Me za ka gaya wa Ubangiji akan cewa ban sani ba, ina bacci ne? Ko kuma na je ina shan tea? Kuma na je ina conference? Ana kashe maka mutane? Ka san muhimmancin rai ɗaya? Allah ya ce kan cikin Kur'ani rai ɗaya in ka ɗauke shi ba kan hanya ba, kamar ka kashe duk bil'adama ne. You are about 9 billion human beings a duniya. If you take one life, it's as if you have taken 9 billion lives. So abu ne da yake da nauyi ainun. Allah dai ya sauwaka.